Ƙoƙarin da Turawan suka yi na su ga sun ƙwace mulki daga hannun Fulani. Da Turawan suka ci Kwantagora da Bida, nan da nan labarin yadda aka ci waɗannan birane ba za a ko'ina a ƙasar Hausa, har ma Kanawa suka samu labarin Turawa sun iso kogin Ƙofar Zaria sun sauka. Saboda haka dole babban birni irin Kano su ma su shirya. Kuma dukkan ƙasashen Arewa dole ne su zuba wa Kano ido, wadda ita ce babbar cibiyar arewacin Najeriya. Domin babu wani gari mai cikakkiyar ganuwa da tsaro da dakaru masu yawa da kuma kayayyakin yaƙi irin na Kano. To amma abin da ya kawo zuwan Turawa Kano da wuri shine magajin garin Kafin Ɗanya Musa shine ya kashe rasdan ɗin garinsa wanda ake kira Kaftin Maloni. To sai ya gudo Kano, inda sarkin Kano ya karɓe shi, ya ba shi mafakar siyasa. Daɗin dadawa Turawa sun samu labarin wai Kano tana da shirye-shirye ta afka musu da yaƙi. Wannan shine dalilin da ya sa hankalin Turawa ya koma kan Kano kurum. Kuma suna tsammanin yaƙin Kano zai fi na ko'ina wahala saboda girman Kano da mayaƙanta. Turawa sun dakata a Zaria, sai suka ƙara ƙarfi da babbar runduna mai yawan hafsoshi 26 da ƙananan rundunu guda 13 da likitoci guda biyu da dakaru baƙar fata 800 da bindigogi guda huɗu masu ƙarfin milimita 75 da manyan bindigogin yaƙi biyar, sannan suka nufo Kano da sanyin safiya. A ranar 29 ga watan Janairu na shekarar 1903, Kanar Molan wanda ake kira Mai Madubi ya jagoranci waɗanda za su yi yaƙi da Kano. A ranar da suka fara tahowa daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye har suka iso Bebeji, wato wani gari wanda ba shi da nisa daga iyakar Zaria da kuma Kano. To daga nan Turawa suka fara fahimtar ba a yi maraba da zuwansu ba. Da ma sarki ya umarci sarakunansa da kada wanda ya buɗe wa nasara ƙofa idan sun iso garinsa, wanda kuwa ya buɗe musu ƙofa to a bakin rawaninsa. Da isowar Turawa Bebeji aka fara faɗa da su, suka kashe sarkin Bebeji Jibir da wasu mataimakansa. Sauran jama'ar gari waɗansu ba su tayar da rikici ba, soja ma ba su kula da su ba. Da jin abin da ya faru a garin Bebeji, sai dukkan ƙauyukan da suke kan hanyar zuwa birnin Kano suka karaya, sai suka riƙa gudu suna shiga cikin birnin Kano. Kanar Molan da dakarunsa dai sun yi ƙoƙarin su karya ƙofar birni, abin ya faskare su, to sai suka ci gaba da zuwa wata ƙofar wadda dama wani bature soja Laftanar Gyar ya isa tare da jama'arsa, ita ma ta gagare su buɗewa. Yana nan akan haka sai wani soja ya yi dabara ya jefa igiya kan garin Badala saboda ya yi ƙoƙarin ya leƙa cikin gari. To da dai jama'a suka hangi jar hularsa sai suka riƙa sheƙawa a guje cikin gari. Da joza suka ga banza ta faɗi sai suka harbe ƙyauren ya faɗi. Suka kuma riƙa bin mutane suna harbewa. Mutane suka ruɗe garin gudu, wannan ya buge wannan, da aka su da kansu suka riƙa yi wa junansu rauni. Sallama Jatau da sarkin shanu Ɗan Gwari waɗanda sarki ya bar wa jiran gari suka fito suka taru Turawa. Da suka fahimci abin ba mai sauƙi ba ne, sai Sallama Jatau ya nufi gidan sarki, inda ya ɗebe wasu daga cikin iyalan sarki ya fita da su. Sarkin shanu kuwa ya hau kan bene ya dinga harbin Turawa, su ma suna harbinsa har dai suka yi nasarar harbe shi. Nan soja suka wuce suka isa har gidan sarki, amma sai sarkin gida ya ce babu wanda ya isa ya shiga gidan. Ana cikin wannan jayin ja ne sai sarkin gida ya zara takobi ya saru wani bature a hannu, ya yi masa mummunan rauni. Nan take aka harbe sarkin gida. Daga nan Turawa sun shiga cikin gidan, sai wata kuyanga ta yi ƙoƙarin ta sanya wuta a taskar sarki inda yake ajiye kayan yaƙinsa, amma sai wata ‘'yar uwarta ta hana ta. Haka dai sojan nan suka bi ko ina cikin gidan sarki suka bincike, sannan suka je suka buɗe gidan yari, duka fursunoni suka fita. Turawa suka kame Kano ta koma ƙarƙashinsu. Daga nan kuma Turawan suka koma kan hanyar Sokoto, inda suka samu labarin sarkin Kano Ali da rundunarsa na yaƙi suna kan hanyarsu ta dawowa Kano daga ziyarar da suka kai Sokoto. Da shi kuwa sarkin Kano ya sauka a birnin Goga.
Wannan gari ne ya yi niyyar tafiya hajji domin ya yi alkawarin shi ba zai yi ido huɗu da Turawa ba. Dangane da haka ne ya tsayar da Waziri Ahmadu a matsayin wakilinsa. Shi kuma Wazirin Kano Ahmadu ya tara 'yan uwansa, wato manyan 'ya'yan sarki da mamayan bayan sarki, suka yi shawara a asirce. Sai aka ga waziri ya fito daga wurin shawara, ya za aka gina rami mai zurfi, ya cire zoben hannunsa na azurfa da ratayen wuyansa, wato ratayen layu, ya jefa su a ramin aka binne su. Daga nan ya sa aka kai masa ruwan wanka makewayi, da ya fito ya yi alwala, ya shiga ɗaki ya canza kaya sababbi, wato riga da wando da taguwa da rawani farare, ya yi sallah raka'a biyu. Da ya sallama sai ya hau kan farin doki, wato kili, ya yi ɗamarar yaƙi, ya rataye takobi, ya kuma riƙe mashi. Jama'ar Kanawa suka taru gabansa, ya ce, ya jama'a, idan Allah ya yarda, ni na yi niyyar mutuwar shahada, ko Turawa su yi nasara ko mu yi nasara. Yaƙi ya zo gare mu saboda Turawa sun riga sun cinye garinmu Kano, gashi kuma sun sake biyo mu dawa. Nigan mai niyyar shahada sai ya biyo ni. Tsakaninmu da Bature sai yaƙi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Daga nan dai ya shiga gaba ya bi hanyar da Turawa za su ɓullo. Bayan sun ci uwar tafiya shi da mutanensa, kashe gari sai ya ga takardar Lugar wadda ta ce, waziri, yanzu kai ne babba, kai ka jagoranci ayarinku na yaƙi, kai ne mai faɗa a ji. Kana mutanenka yaƙi a zauna lafiya tare da ku, za mu girmama al'adunku da addininku, ba za mu shiga ciki ba. Idan ka yarda da mu, kai ne sarki a lafiya. Waziri bai yarda da wannan tayi ba, gashi kuma ya riga ya bayar da umarnin a yi yaƙi. Sai ya ci gaba da tafiyarsa. Dama bayan da aka gama da birnin Kano, sai aka tura wasu sojoji suka nufi yamma da Kano, wato hanyar Sakkwato. ‘Yan kwanaki kaɗan suna tafiya suka isa ƙasar Kwatarkwashi, a nan suka yi arangama da Waziri Ahmadu. To ganin haka dai sai Turawa suka yi dabara inda suka tura Captain Wright, suka haɗa shi da sojoji 45, suka ce ya tafi ya samo wata ɓarauniyar hanya. Su sojojin 45 duka sojan doki ne. Sojojin nan suna cikin tafiya, ba zato ba tsammani sai suka yi kicibis da wasu dakarun dawaki kamar 100. Suka dinga faɗa da su, aka yi kaca-kaca. A nan Turawa suka kama dawakai da mutane masu yawa. Su kamammun dai suka ba wa Turawa labarin ba ma su ne uwar yaƙin ba, uwar yaƙin tana baya, kuma shugaban yaƙin shine Waziri Ahmadu wanda yake a kan gaba. To Kanar Molan dai ya faɗa wa Captain Wright cewa ya samu labarin uwar yaƙin tana nan zuwa. Captain Wright ya ce shi zai yi gaba ya haɗu da su, amma ana ganin yin hakan ƙuri ne. Rundunar Kanawa ta ƙara ƙarfi sosai domin suna da mayaƙa da yawan gaske. Captain Wright yana cikin tafiya a rundunarsa sai suka ji an ce, Allahu Akbar, maza bisa kanku. Nan take suka ci karo da taron dawaki fiye da 10,000, 'yan ƙasa da babu adadi, wato rundunar Wazirin Kano. Turawa suka samu sa'a akwai 'yan bishiyoyi a wurin, sai suka ɗaɗɗaure dawakin da suka kama a baya. Karo 10 ana karawa da mutanen nan a wannan wurin, amma kowane lokaci idan mayaƙan da suke bin waziri sun kawo ɗauki, sai sojan Turawa su yi kwanto a rami, sai sun zo kusa da su sai su ta sakar musu harsashi. Da wuri ya yamutse a wannan karan waziri ya yi farar ya kai musu ɗauki. Da Turawa suka fahimci za a yi musu ɓarna, sai sojan nan suka yi gaba suka yi kwanto. Sai da waziri ya matso kusa dab kamar kimanin yadi 5, suka harbe shi a goshi. A nan ya faɗi ƙasa amma bai mutu ba, sai ya ja gindi ya jingina da wata bishiya ta kusa da shi. To daga nan haka ne fa sai dakaru suka fara tarwatsewa, kowa ya kama gabansa. Kashi ɗaya suka koma Sakkwata a ƙarƙashin shugabancin Galadiman Kano Mamuda. Kashi na biyu kuma ƙarƙashin jagorancin Madaki Kwairanga suka kawo Kano inda suka biyo wata hanya ta daban. Kashi na uku kuma a ƙarƙashin jagorancin Wambai Abbas su ma suka koma gida Kano. To ana cikin wannan hali ne dai Kyaftin Gyar ya matsa kusa ya tambayi sauran dakaru labarin waziri. Sai suka ce ai gashi can a gindin bishiya. Sai ya tafi wurinsa ya tsaya ya dube shi kurum, tausayi ya kama shi.
Domin a halin da ya gan shi rai na kaiwa yana komawa, ya fahimci ba zai rayu ba, saboda galabaita da ya yi. Bature nan ya girgiza kansa, ya zaro wata takarda da gwamna janar ya bashi. A takardar dai an umarci kada a yi yaƙi. Idan an zo kama Kano kuma a naɗa Waziri Ahmadu ya zama sarki. Ita ya zuna Waziri ya kuma faɗa masa abin da takardar ta ƙunsa. Tafinta yana yi masa bayani, amma Waziri bai samu damar ce masa komai ba har rai ya halinsa. Waziri ya rasu, alhali kuwa yaƙin ya haɗa da babban ɗansa Malam Mai Bindiga, wanda yake a hannun daman mahaifinsa, da ɗan morinsa Malam Sani, da zabiyarsa Atine, da sauran jama'a na kusa da shi kamar mutum 50. Turawa sun kashe Waziri Ahmadu ranar 25 ga watan Fabrairun 1903 a wani wuri a Kwatarkwashi. To daga jin haka dai sai Sarkin Sudan Muhammadu Bello ya aika wa Sarkin Musulmi Attahira da takarda cewa Kanawa da suka fito daga Sakkwata za su komo Kano sun gamu da Turawa. Baturen nan Captain Wright VC ya yaƙe su shi da sojojinsa 45, ya kori rundunar Wazirin Kano masu dawaki 1000 da na ƙasa alfaini. Idan Allah ya sauwaƙe mana wannan masifa mu sake komawa gare ka. Ba mu da wata dabara face daga Allah mabuwayi. To kamar yadda aka nuna dai a baya kaɗan, bayan da aka kashe Waziri Ahmadu sai dakarun yaƙin Kanawa suka rarrabu. Wasu suka bi Galadima Mamuda, wasu Wambai Abbas, wasu kuma Madawaki Kwairanga, dukkansu suka nufi Kano. To shi kuwa jagoran yaƙin Tura Ligga ya umarci sojojin sintiri kada su sake aukawa jama'a masu dawowa Kano daga Sakkwato, domin yana ƙoƙarin daidaitawa da Wambai Abbas wanda zai bullo ta wajen Gwarzo. Dama can Wambai Abbas ya aika wa Ligga takarda cewa zai dawo gida Kano, inda nan Ligga ya amince da wannan takarda cikin gaggawa, wadda aka rubuta ranar 6 ga watan Maris na 1903. Abbas ya shigo birni tare da mahayansa ta ƙofar Kansakali, inda aka kiyasta Wambai ya shiga Kano da kusan mutane 10,000, har game da wasu ragowar mutanen Waziri Ahmadu waɗanda suka tsira. To da suka iso suka sauka daga kan dawakinsu, sai suka isa damfamin gwamna da farin ciki. Wani Liga ya faɗa wa Abbas shi fa baya fushi da waɗanda suka yi yaƙi da mutanensa, muddin dai sun yi wannan yaƙin akan gaskiyarsu. Nan da nan Liga ya yi taron gaggawa shi da sauran mutanensa. Sai umarci Wambai ya je ya zo da magoya bayansa waɗanda suka miƙa wuya ga Turawa, kuma su ba da kayan faɗansu. A wannan taron ne dai gwamnan farko a Najeriya Lord Lugard ya tabbatarwa da Abbas ya zama sarki na riko. A nan kuma ya sanar da su matsayin Turawa a cikin mulkinsu da cewa Turawa ba za su shiga harkar addininsu ko al'adarsu ko dokokinsu ba, muddin dai ba su kauce wa tsarin Turawa ba. Liga kuma ya tabbatar musu da cikakken mulkin Ingila kan mulkin ƙasar gaba ɗaya. To bayan gwamna Liga ya ba Wambai Abbas shugabancin Kanawa kafin a zaɓi sabon sarki, sai Wambai da jama'arsa suka shigo cikin birnin Kano tare da waƙe-waƙe. Kiɗan badujalar soja ya koma kiɗa kamar haka: gajere baƙin ciki, an ƙirga kuɗi, ga mai su ya iso, tana ƙasa tana dabo, an ƙi shukar maiwa, ga maiwar ta fito. To a lokacin da gwamna Liga yake naɗa Wambai Abbas ya zama muƙaddas, ya karanta musu wasu sharuɗa na zama tsakaninsu da Turawa a wannan lokaci. To gwamna Liga ya ce yanzu tun da Turawa ke mulkin ƙasar nan kuma su ne za su zaɓi wanda zai zama sarki da kuma wanda zai yi kowace irin sarauta, amma za a bar mutane su yi abinsu kamar yadda suka gada. Zartar da al'amura duka yana wurin gwamna, kuma gwamna yana iya tuɓe sarki saboda rashin iya mulki. Haka kuma a game da addinin Musulunci, Turawa ba za su hana ci gaba da yadda ake yi ba. Daga gidajen shari'a da majalisun sarakuna za a tabbatar da ikonsu bisa ga yadda Razdan ya ga ya kyautu. Yi wa mutane azaba da tura ɗaruruwa cikin kurkuku ba imani, duk ba za a yarda da wannan ba, kuma ba za a yarda a kashe kwabo ba sai da sanin Razdan. Za a hana toshiya da cin hanci da mummunan zalunci duka. Waɗansu irin laifuffukan kuwa za a hukunta su a ɗakin shari'a na lardi, wato shari'ar da ta shafi mutanen da su ba 'yan ƙasar nan ne ba, ko ma'aikatan gwamnati, duk a can za a kai su a yi musu shari'a. Gwamnati kuma za ta aza kuɗin haraji iri-iri bisa ga yadda gwamna ya ga ya dace, sai dai harajin da za a saka ba za a bar zalunci ya shiga ciki ba.